Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Ƙoshin Wahala kashi na 20. Cikin shagwaɓa na ce, "Au, yanzu Hajiya Kaka har kin gaji da ni ko?" Murmushi ta yi sannan ta ce, "Haba mai suna na, yaya za a yi in gaji da ke? Ai hakan ma ba zai yiwu ba." A nan muka kwana, yanzu kuma shirin zai ɗora. Hotuna aka yi mana sosai, mamana da 'yan uwana duk sun zo aka ɗaɗɗauke mu hotuna, da yaya Salim da yaya Aliyu da Auta Mahir duk an ɗauke mu hotuna gwanin sha'awa. Duk abin da muke yi a idon Hajiya Ikilima ta ciji leɓe har sai da ta ga jini ya fito. Anti kishiyarta ta zaro idanuwa waje ta ce, "Ikon Allah, Ikilima, jini fa nake gani a bakinki." Ta faɗa hakan da mamaki. Za ma ki ga abin da ya fi jini a bakina, matuƙar ina ganin matar nan da 'ya'yanta sai in ji kamar zan mutu saboda baƙin ciki. A duk duniya babu wata halittar da na tsana irin Zulaiha da kuma 'ya'yanta, musamman waccan baƙar 'yar tata. Na tsane su tsana mafi muni a rayuwata. Ai ba ke kaɗai ba kika tsane su, ni ma na tsane su wallahi. Duk wani iyaye na Zulaiha ai yanzu ya zama tarihi, wai ita wadda miji ke so ta dinga yin wani iyawa, yanzu ina iyawar tata take? Kin ga kuwa ai ko yanzu ɗan koli ya ci riba wallahi. An ta faɗi hakan tana hararar mamana wacce ma bata san wainar da ake toyawa ba. Da rana aka kira masu kiɗan ƙwarya sosai suka ƙware wajen sana'arsu. Aka saka mu a tsakiya ni da Mero. Ai tuni amarya Mero ta ware ta zabge tana ta muskuta mazaunai kamar ba amarya ba. Ina ta taɓa ta wai kada ta yi, amma ina rawar take yi ko a jikinta. Hajiya Kaka sai liƙi take ta yi mana, musamman ma ni. A tarihi babu wani bikin da Hajiya Kaka ta taɓa kashe kuɗi irin bikina. Ta kashe kuɗi ba na wasa ba, har tausayi ta bani. Ana cikin wannan kiɗan ni na zagaye a hankali na fita na koma ɗakin Hajiya Kaka. Na dinga cin kuka na, idanuwa na suka yi jazir kamar gauta. Hankali mama ta ƙaraso inda nake, ta ɗago fuskata sosai ta share mana hawaye na sannan ta ce, "Kairat, akwai abubuwa da yawa da ya kamata in faɗa miki a matsayina na mahaifiyarki. Duk wata uwa ta gari tana yi wa 'yarta nasiha da ta bi mijinta, ta yi masa biyayya. Na yi na yi, bari na bari. Sannan akwai wasu abubuwan da ya kamata in faɗa miki. Na farko shine kada ki sake mijinki ya ji wari ko bashi a jikinki. Ki kasance mai tsarkake jikinki. Kullum ki kasance a cikin tsafta, yin hakan zai ƙara kusanta ki da mijinki. Sanin tsafta na ɗaya daga cikin ginshiƙan aure. Matuƙar mace ƙazama ce to za ki ga babu inda aurenta yake zuwa. Kullum cikin faɗace-faɗace da kai ƙara. Abu na biyu kuma shine ki kasance mai kula masa da dukiyarsa, wala yana nan wala baya nan. Ke dai ki zamo mai saka idanu akan kula da dukiyarsa, sannan ki rintse idaniyarki akan kuɗinsa. Duk yawan kuɗin da zai ajiye kada ki ɗaukar masa. Kairat, na san halinki, na san baki taɓa yin hakan ba, amma ki kiyaye hakan. Ladabi da kuma biyayya, idan ya baki umarni ko menene ki yi, in dai har ba ya take dokar addini ba. To ina mai jan hankalinki ki yi. Iya girki na san ke gwana ce akan hakan, amma yanzu tunda miji za ki yi wa, to tabbas ya kamata ki ƙara ƙwazo sosai ta yadda za ki yi fice a duniyar girki. Kairat, idan har na ce zan zaunar da ke in yi ta miki magana akan aure, to tabbas za mu kwana ban gama ba. Sai dai in ce Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya mai ɗorewa. Tana faɗar hakan ta rungume ni tana kuka sosai. Ni ma kukan nake yi a haka Rashida ta shigo ta same mu. Ita ma ta zauna ta taya mu kukan, babu mai rarrashin wani. Mama ta ce, "Kairat, wannan envelope da kika bani wanda wannan bawan Allah ya baki, jiya na buɗe shi na ga kuɗi ne a ciki har 100,000. To shine na wuce kasuwa na siyo miki wasu abubuwan. Ban so na yi amfani da shi ba, amma Aliyu ya tabbatar min da mutumin arziki ne. Sannan yau da ya zo ɗaurin aurenki ya baki kyautar mota guda. Amma mahaifinki cewa ya yi ba za a amsa ba, a mayar masa. Amma dai mota tana gidan Aliyu. Za a siyar a saya miki wani abin amfani." Na yi mamakin Ahmad sosai.
Kamar bai san daɗin kuɗi ba, irin wannan zubar da kuɗi haka. Nan dai mama ta saka ni a gaba na shiga ban ɗaki, ta zuba mini wani abu mai ƙamshi a cikin ruwan. Na shiga na yi wanka, ƙamshi duk ya baɗe ɗakin. Ina fitowa ta bani wata zuma mai kauri ta ce in sha. Ba musu na ɗaga kaina na sha. Sannan ta bani wasu abubuwan ta koya mini yadda zan yi amfani da su ko da bayan aure idan ina buƙata. Ai Bilal, ba sai ka nuna cewa ba ka son yarinyar nan ba. Ƙarfe nawa yanzu? Ɗaga kanka ka dubi agogo. A hankali ya ɗaga kansa ya dubi agogo, ƙarfe 10 na dare. Ya sauke kansa sannan ya ce, "Kai Hajiya Kaka, gaskiya kina takura mini wallahi. Yanzu me kike so in yi miki?" Sheƙeƙe ta kalle shi sannan ta ce, "Ungo, Ruƙayya za ka yi mini." Taɓa ta hakan tana hararar shi. Ga dai mata nan ka bari a gidanku, ka ƙi ka kawo motocin da za a kai ta gidanka. Miro wacce za ta zauna a gidan nan tun 5 aka zo aka ɗauke ta, amma kai shine za ka gaya mini maganar banza ko? Ba Granny, ba fa ita kaɗai ce matata ba, ga Jidda nan, amma ita babu wanda ya damu sai ita 'yar gwal. Kuma ni zan je in ɗauko Jidda da kaina, ita kuma zan aiko a zo a ɗauke ta, shi kenan. Ya faɗi hakan yana ɗagawa kaka gira. Ta ce, "Ai wallahi baka isa ba Bilal. Wato ma har kake ce mini ita wannan figaggiyar matar taka kai zaka je ka ɗauko ta, ita kuma wannan zaka aiko a ɗauke ta ko? To ban yarda ba, sai dai ita ka tura a ɗauko ta wallahi, kuma ni zan kai ta har ɗakin ta." Ta faɗi hakan tana shiga ɓangaren ta. Dama mama ta saka na canja kayana, wata haɗaɗɗiyar lifaya mai kyau fara ƙal da ratsin kore na yafa ta har kaina na rufe ruf. Hajiya Kaka ta janyo hannuna, mama tana rarrashi na muka fito waje. Yana tsaye inda kaka ta bar shi, ya hango ta juya kai abinsa. A zuciyarsa yana cewa yarinyar da aka haife ta a gabana na raine ta, sannan yanzu a ce wai ita ce matata, wannan ma ai janyo wa mutum raini ne. Ya shiga cikin motar ya tayar da ita, a baya muka zauna ni da Hajiya Kaka sai yar uwar mamana guda ɗaya. Wasu Alƙur'ani ne ke tashi a cikin motar, ga ƙamshin freshener ya cika motar mai sanyin daɗi. Har muka je kuka nake yi, duk haushi ya cika shi. A fili ya ce, "Wannan ai dole mutum ya sha pain reliever." Hajiya Kaka na jansa ta harare shi ta baya. A ƙofar kyakkyawan ɓangare na aka sauke ni. Ɓangare uku ne a gidan, ɗaya nawa, ɗaya na Jidda, ɗaya na mai gidan. Ɓangare na ya yi kyau sosai, ko sisin mahaifina babu a ciki. Baba Abdullahi shi ya yi ruwa ya yi tsaki. Kayan da aka saka mini ko su Rashida da suke matsayin 'ya'yansa bai musu shi ba. Har kayan kicin bawan Allah nan shi ne ya yi. Ya ba wa ƙannensa su Aisha suka siyo masu matuƙar kyau. Da za mu shiga sashen nawa, Hajiya Kaka ta ce, "Ki bismillah kafin ki shiga, Allah ya kare ki daga sharrin duk wani mai sharri." Da ƙafar dama na shiga, gabana na dukan uku uku. Shikenan ta faru ta ƙare, ta faru ta ƙare. Yau dai Allah ya kawo ni gidan da za a gasa ni kamar yadda na nema. Jikina duk ya yi sanyi. Sai a sannan aka dinga kawo mutane aka cika gidan ɓam. Jidda kuwa ta cika ta yi bam. Dan ta kira shi amma bai gani ba, wayarsa na silent. Sai sannan ya duba ya gani. Tuni Jidda ta fi awa a gidan, dan babanta ya ce a kawo ta tunda masu ɗaukar ta ba su zo ba. Sabuwar motar Jidda ɗin aka kawo ta saboda sabuwa ce dal sai sheƙi take yi. Jin shigowar saƙo a cikin wayarsa ne yasa ya duba a lokacin yana shirin zuwa ɗauko Jidda. Da sauri ya kalli sashen Jidda ɗin, sannan ya kalli wajen motocin gidan. Sosai abin ya bashi mamaki, me yasa bata jira ya zo da kansa ya ɗauke ta ba? Wani kishi ya tokare masa ƙirjinsa. Yanzu haka wasu mazan duk sun kalle masa matarsa. Kai tsaye sai da ya fara shiga sashensa ya ajiye wasu abubuwan sannan ya shiga wajen Jiddar. Yana shiga ɗakin nata ya hango ta kan gadonta babu ko lulluɓi, idanuwanta sun kumbura saboda kuka. Ta fara hararar shi, ya matso inda take ya kalle ta sannan ya ce, "Haba mai Jidda, ki min uzuri don Allah." Tun kafin ya ƙarasa ta ce, "Don Allah kada ka ƙarasa faɗar abin da ka yi niyya. Idan ban da rashin adalci shine ita ka je ka ɗauko ta, ni kuma ka bar ni ni kaɗai ko? Wannan shine alƙawarin da ka ce za ka yi min?" Riƙe hannayenta ya yi wanda suka sha lalle ya ce, "Jidda, ke ce matar da nake so.
Ta yaya kike tunanin zan yi rashin adalci daga wajena? Ko kaɗan ba zan taɓa haɗa ki da wata mace ba. You are my one and only. Ya faɗi haka yana sumbatar goshinta. Tuni ta washe baki don a rayuwarta tana matuƙar son Bilal. Amma idan ta tuno da wani abu sai ta ji duk ranta ya masifar ɓaci. Ina rungume a ƙirjin Hajiya Kaka, sai rarrashi na take yi. Rashida ta ce, "Wallahi Hajiya Kaka, duk kin fi son Kairat. Ni fa har yanzu ko gidana ma baki sani ba." Ta faɗi hakan cikin shagwaɓa. Sai kuwa Hajiya Kaka ta ce, "Allah sarki, dukan ku ai ina son ku. Amma a gaskiya ita Kairat ina tausayinta ne sosai. Sam ita ba ta iya ƙwatar kanta kamar yadda ku kuke yi. Haƙurinta ya yi yawa gaskiya. Shi yasa nake tausayinta. Balantana yanzu kuma da za ta zauna da wannan miskilin sai yadda hali ya yi. To wallahi dama ina faɗa miki duk abin da ya miki kirama. Kada ki zauna ki jin kunyarsa ya sa miki hawan ruwa ya bar ki a nan." Hajiya Inna wadda zuwan ta kenan ta ce, "Kairat, kika biye wa Ramatu, kai ki za ta yi ta baro. Don haka ki wa mijinki biyayya iya bakin iyawa. Ni na yi bari na bari, kin ji?" To ai ni cewa ne kada ta yi masa biyayyar ko? Allah Hajiya Inna, ki dinga kyautata zato. A'a to Ramatu, tsakaninki da Allah ban yi gaskiya ba? So kike kwana biyu a sako miki ita komi? A to a dinga sara ana duban bakin gatari dai. Nan dai suka dinga yi mini nasiha, sannan suka tafi har su Rashida. Har ta tafi sai kuma ta dawo ta rungume tana share hawaye. Ta faɗa mini wani abu a kunne, dariya na yi. Ita ma ta yi, sannan suka tafi suka bar ni da kewa ni kaɗai kamar mayya. Yaye mayafin fuskata ina kallon ɗakin. Na ji hawaye yana fita a cikin idanuwana. Oh, kowace irin rayuwa zan yi a wannan gidan? Mijinta baya sona, wani irin ƙalubale zan fuskanta? Allah kaɗai ya san abin da zan gani. Na rantse idanuwa, kuka ya ci ƙarfina. Ina tuno lokacin da nake neman yafiyar mahaifina, ko kallo na bai yi ba. Ƙarshe ma ya tashi ya bar wajen. Na sha kuka sosai kamar ba zan daina ba. Na tashi na shiga banɗaki na ɗaura alwala, sannan na shimfiɗa sallaya na tayar da sallah. Na yi isha'i da kuma shafa'i da wuturi. Na ɗaga hannayena sama ina kuka ina addu'ar Allah ya sa ya Bilal wata rana ya so ni kamar yadda nake son shi. Allah kuma ya sa albarka a cikin aurenmu. Kafa addu'ar na tashi na kwanta, na ɗaga idanuwa na sama ina tuno da wasu abubuwa waɗanda suka wanzu a rayuwata. Gashi har yanzu ban samu sauƙinsu ba. Babu zancen zuwan ango, don tun ina yaudarar kaina wai ina tunanin zai zo, har na ji shiru babu shi babu labarinsa. Na runtse idanuwa na, na ji hawaye suna kwaranyowa. Ta, ki faɗa mini abin da ya faru da rayuwarki. Jidda, ni fa ba yaro ba ne, balantana ki ce ko yau ne aka haife ni. Na san komai a yadda yake, duk da ni ba mazinaci ba ne, amma ki sani shekaruna sun kai in san haka. Kada ki ɓoye mini komai. Na yi miki alƙawarin in dai kika faɗa min gaskiya ba zan taɓa zargin ki ba. Ya faɗi hakan yana kallon Jidda wacce ta yi tsoro kamar munafuka, tana kallon yadda Bilal duk yanayinsa ya canja, jijiyoyin kansa suka yi rudu-rudu. Jijiyoyin kansa sun sha ta ruɗu-ruɗu. Tana kakkarwar jiki da na baki ta ce, "Bilal, ka yi haƙuri, haƙiƙa ban yi maka adalci ba da na ɓoye maka komai na rayuwata, amma yau zan gaya maka gaskiyar lamari." Kasa cewa komai Bilal ya yi, zuciyarsa na masa wani irin tururi. Ta ci gaba. "Bilal, wata rana babana ya aike ni shago. Na je na yi sayayya na fito, wasu mutane waɗanda ban san su waye ba suka ɗaure min idanuwana, suka saka ni a mota suka yi gaba da ni. Tun daga ranar Bilal na rasa martabata ta ƴa mace, na rasa mutuntaka ta baki ɗaya. Bilal, bayan wannan lokacin na sha wuya sosai, don har sai da na kwanta a gadon asibiti. An ɗauka ma ko ina da wata cutar ne, ashe babu komai, wahalar da na sha a wajensu ne." Ta faɗi hakan tana shashsheƙar kuka. Sai ta ba Bilal tausayi, sai dai a wani sashi na zuciyarsa sai kasa gaskata hakan, gani yake kamar ba haka ba ne. Wani sashi na zuciyarsa kuma yake tunatar da shi gabarin zargi tsakaninsu, don muddin zargi ya shiga to babu aure. Saman kansa yake da rungume ta yana ɗan bubbuga bayanta har ta yi shiru, sannan ya ɗaga ‘yar ƙaramar haɓarta ya ce, "Jidda, ke matata ce, ki daina saka komai a ranki game da hakan. Insha Allah na miki alƙawarin zama da ke da amana, kuma babu mai jin wannan sirrin namu." Ya faɗi hakan yana ɗaga mata gira.
Ta yi masa wani mugun murmushi wanda ita kaɗai ta san manufar yin hakan. To masu sauraro, nan za mu dakata, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba domin.